الرحيم.
Na'am.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. فول وجهك شطر المسجد الحرام. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم.
Na'am.
وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم.
Na'am.
وما بعضهم بتابع قبلة بعض. ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Na'am.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا. إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Na'am.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun kwana jiya a aya ta 133, wanda kuma darasinmu ne kamar da muka faɗa aya ta 134 za mu tashi insha Allah ta'ala. Amma wannan aya tana da alaƙa da ayar biyu da suka gabace ta, da haka za mu dawo a gurguje ta kansu don ya zama mun haɗa faifayin wannan ƙissa ko kuma da wannan babi da Allah subhanahu wa ta'ala ke magana akan canjin alƙibla ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Baitul Maqdis zuwa ɗakin Ka'aba, wanda shine wannan abin da fi so yiwuwa gare shi, amma cikin iyawar Allah subhanahu wa ta'ala ya jinkirta mu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam canjin alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa ɗakin Allah da ke garin Makka.
Wanda wannan ya samu tasgaro ga mutane kala uku. Yahudawa suna jin daɗi an ƙi a kalli alƙiblar Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da Annabi Ismail, an koma ana kalla alƙiblarsu. Hakanan Nasara suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bi alƙiblar da take ta garinsu ba. Sannan su kuma mushrikan Larabawa suna kallon me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya takaitu da komawa zuwa ga alƙiblar Yahudu, tare da cewa yana cewa ba daidai suke ba, ana kallon su mutane ne na banza, amma kuma ba a bi alƙiblar Annabi Ibrahim da kuma Annabi Ismail ba. Don haka Allah subhanahu wataala tattar wannan al'umma guda uku, yayi musu raddi gaba ɗaya don kare zama musulmai suna da wani ƙaiƙai ko kuma jin wani takaici na me yasa suke bin alƙibla ta Yahudawa ba tare da suna bin alƙiblar garin Makka ba. To akan wannan ne Allah subhanahu wataala ya lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kwanta mai da hankali akan wannan mummunan kalma ta su da irin abin da suka faɗi wanda bayar daɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya gaya mana cewa sai qulu sufaha'u minan nas.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها.
Na'am.
قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Na'am.
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله.
Na'am.
وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
To waɗannan ayoyi guda biyu da suka gabata a jiya, wanda suke da alaƙa kuma da wannan ayoyi da muka karanta a yau, Allah ta'ala ya ce da sannu Allah ya riga da ya sani wannan mummunar kalma da waɗannan Yahudawa da Nasara da kuma mushrikan garin Larabawa za su gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kalma. Sai Allah ta'ala ce sai yaqulu sufaha'u, da sannu wawaye za su gaya maka, minan nasi, daga cikin wannan jinsi na mutane Yahudawa da Nasara da kuma mutanen garin Makka, ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha, me yasa ku canza daga alqibla wadda da kuke kallanta? Kuna kallon Baitul Maqdis, me yasa kuke kallon ai kuka juya yanzu daga Baitul Maqdis zuwa kallon ɗakin Ka'aba mai alfarma? Qul lillahi al-mashriq wal maghrib, Allah ce ga ya musu Allah shike da gabas da kuma yamma, gabasci da yammaci duk inda aka kalla wannan na Allah subhanahu wataala ne. Ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah yana shirye da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya. Yahudawa sun kauce ma alƙibla domin abin da suke kallon na Baitul Maqdis babu shi a cikin littafin su, babu kuma annabin da ya kalli Baitul Maqdis yayi ibada zuwa gare ta. Haka Nasara babu wannan a cikin littafin su, shi yasa Allah ta'ala ce ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim. Yanzu Allah ya dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wannan alƙibla ta garin Makka, to wani take shari'a da Allah ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah na shirye da wanda ya so a cikin bayansa zuwa ga hanya madaidaiciya, miƙaƙƙiyar hanya wadda ita ce kallon alƙibla ta garin Makka. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, Allah ta'ala ce haka muka sanya ku al'umma ku zama tsaka-tsakiya, litakunu shuhada 'ala an-nas, dan ku zama masu shaida akan mutane, wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, Haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma ya zama mai shaida gare ku, ya ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wama ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi. Ba komai yasa Allah subhanahu wataala ya dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga alƙiblar Makka ba, sai dan a gane su wane ne suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskiya, su wane ne kuma za su dawo da baya su yi ridda ko su kiyarda da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu yanzu na kalla alƙibla ta garin Makka. Wanda wannan dawowa garin Makka ya sa wasu da yawa sun bar gaskiya, wasu kuma sun kauce ma abin da ke shine abin da cancanta a ce sun bi a da, amma yanzu kuma sun kauce ma gaskiyar sun isa bisa. Jiya mun yi bayani dogo akan wannan gaba ta shaidar al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga annabawa da suka bace mu, haka da shaidar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba buƙatar sai mun sake bayyana ta. Mun koro su ne saboda mu alakanta wannan ayoyi da muka karanta a jiya da kuma ayoyin da za mu karanta a yau. Sai Allah ta'ala ce wa in kanat lakabiratan illa ala allazina hada Allah. Wannan juyawar alƙibla ta zama al'amari ne da ya zama mai girma, wanda ya sa wasu sun bar musulunci, wasu kuma sun ƙi yadda da masu shiga musuluncin saboda suna kallon ai a da ana kallon Baitul Maqdis, me yasa aka daina kallon Baitul Maqdis? Da haka ba za su yi da su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne Yahudu. Mushrikan garin Makka sun kalli cewa ai su ne akan asali, aka tafi aka bar su, aka koma zuwa kallon wani waje, yanzu an dawo gaskiya kenan, gaskiya ta yi halinta. To tunda an dawo gare su yanzu ba su da buƙatar sai sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin umarnin Allah da kuma hanin Allah subhanahu wata'ala, tare cewa suna ganin takaituwarsu akan kallon alƙiblar shi kenan shine gaskiya kuma shine tafarki madaidaici. Wanda kuma wannan ba shi kaɗai ba ne, akwai buƙatar imani da Allah, shaidawa da cewa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne. Duk wannan guda biyu ba su yi ba. Idan baka yi wannan ba, yau da arne kafiri zai yi arwala ya sallah, me amfani wannan sallah wajensa? Da kafiri yanzu zai azumi yadda muke azumi, azumin zai amfana masa wani abu? Da kafiri zai ce bari ni ma yanzu in je in yi aikin hajji, za mu je yayi? A'a, saboda me? Saboda baya da kalmar shahada. To tunda ba su da asali na tauhidul uluhiyya, duk abin da za su yi yanzu ba zai amfana musu da komai ba. Allah sa mun fahimta. Da kafin mutum ya zama aikinsa ya karbu, sai ya fara gabatar da kalmar shahada, ya gabatar da abin da ke daidai na musulunci, sa'an nan za a ce to dukkan sauran abubuwa za su zo. Shi yasa ko da bayani akan ake akan musulunci, za a ce buniyal islamu ala khams: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah. Kaga iqamis salah rukuni ne na biyu a cikin rukunin musulunci. To kuma kallon alqibla sharɗi ne a cikin sallah. To yanzu kuna magana ne akan sharɗi wanda ba shine rukunin ba, ha na farko ba, kun rasa na farko, yana magana na biyu. Kun fahimta? Wanda bai ga uwa ta bai na bi kaka tai, to baka da musulunci, ya za ka yi magana sallah, ya za ka yi magana alƙibla? Wannan kallon alƙiblan ba zai sa ya nuna cewa kai ne akan daidai ba. Kun fahimta? Wanda kun ga kenan sun zama kaso biyu: kason da suke zargin me yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya baro inda yake kallo, da kuma kason da suke zargin me yasa ya dawo asali. To su Allah ta'ala ke maraddi yanzu. To shine Allah ta'ala sai ya gaya mana kuma wa ma kana Allahu lidi'a imanakum, Allah bai kasance mai lalata aikin ku na alkhairi ba. Waɗanda suka mutu kafin a ce a dawo a fara kallon Ka'aba, tun sallar da suka yi a Makka suka je Madina, suka yi wata 17 da kwana 11 ko 13 suna kallon Baitul Maqdis. Yanzu kuma gashi an dawo garin Makka, ana kallon Makka, ha ana kallon alƙibla garin Ka'aba, a ɗakin Ka'aba. To sallar da suka yi a can baya menene matsayinta? Kuma sun mutu yanzu ba samu wannan saƙon ba. To shine sai Allah ta'ala ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah bai kasance mai lalata aikin ku na alkhairi ku a baya ba, ba zai lalata sallar ku ba. Sai Allah ya kira sallah din da matsayin mai imani, saboda ba mai yin sallah sai wa? Sai mumini. Kun fahimta? Kamar yadda Allah ta'ala ya siffanta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam A wajaje guda biyu a Qur'ani Allah ta'ala ya ce masu ashudda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah. Ko ka koma bayanta, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashudda'u 'alal kufari. Kaga ma tsananta makabire ne, ba mai tsananta makabiri sai musulmi, kamar yadda ba mai tsananta musulmi sai kafiri, ba mai tausaya musulmi sai musulmi, ba mai kuma tausaya makabiri sai wa kafiri dan uwansa. To daga cikin sifar muminai shine tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kira aikin da suke a nan a matsayin mai imani. To haka sai Allah subhanahu wataala ce muna nan, wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Lalle Allah ya kasance mai tsananin tausayi ne ga bayinsa. Sai Allah ta'ala ce qad nara taqalluba wajhika fis samai. Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna ganin jujjuyawarka da kake yi a cikin sallah, kana kallon sama, ma'ana baka da natsuwa a inda kake kallo na Baitul Maqdis, kana neman canji kenan. To sai Allah ta'ala ce haƙiƙa mun ga jujjuyawarka da kake yi da fuskarka, yana sallah yana haka, yana sallah yana haka, ma'ana ya Allah tausaya mun ka canza mun wannan bakakin manganu suke faɗi ya ishe ni haka. Yahudawa su ce mun to ai na kalli wajen saboda na tabbatar da cewa su ne akan gaskiya. Su kuma mutanen garin Makka mushrikai suna cewa in dai gaskiya ne addinin Annabi Ibrahim nake yi, to in kalli inda Annabi Ibrahim ya yi ibada ba. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaka mai wuya, shi yasa abin ya dame shi. In yana sallah yana nuna damuwarsa tsawon wannan lokacin. Sallah tun garin Makka aka farlanta bai ita. Azumi ne sai da ya koma garin Madina. Bayan zuwa Madina shekara 2 sannan aka farlanta masa yin azumi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana juyawa a cikin sallah saboda neman canji akan inda yake kallo a sallah. Sai Ubangiji subhanahu wataala ce masa falan walliyannaka qiblatan tardaha, da sannu za mu juyar da kai zuwa ga alqibla da kafi nutsuwa da ita, alqibla take mafi alkhairi, alqibla da kai da ita. Duka wannan malaman tafsiri sun kawo sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi gamsuwa da Makka. Dan haka Allah ta'ala ce mai ka natsu, nan lallashin sa ake yi. Duk mutumin da yake cikin damuwa bai kamata a farmai da faɗa ba, abin da ya kamata mai shine mai a lallashe shi. An fahimta? A nuna mai yi haƙuri, wannan ba haka Allah ya kaddarta, kaza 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 kaza. Ya ka mai nasiha zai samu nutsuwa, damuwarsa zai rage ta, sama da mutum ya zo a dinga mai faɗa, ana mai abin da bai kamata ba. Mace kun aura mata mijin da ba ku san halinsa ba, ta zo tana gaya muku ba na jin daɗin zama da shi, kuna kyarata, kuna gaya mata bakar magana, ki koma mana, in zawarcin kike so ki fito. A'a, ku lallashe ta, ku ba ta haƙuri, ce mata yi haƙuri, zaman aure zama ne na ibada, za mu kira shi, za mu lura da shi, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Sai ta samu nutsuwa ta koma. Ko da ya cutar da ita yau, za ta ce ai nan gaba za a kira ka. To amma ta zo kun kore ta, mu ba mutanen banza ba ne, mu ba dattijan banza ba ne. To ku kuma ba dattijan banza ba ne, amma kuma yarku ta zama a hannuwa mutumin banza, kun aura mutumin banza ita. To mutum yana buƙatar mai tasliya, yana buƙatar a lallashe shi. Shi yasa ko da za ka yi azumi, Allah ta'ala bai ce ma ka yi azumi kawai sai dai lallashe ka. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai da Allah ya lallashe mu, ya ce ku yi azumi, in an yi ba a mutuwa, in an yi ba a shan wahala, saboda wasu ma sun yi kafin ku ma in kun ba za ku mutu ba. An fahimta? To Allah yana son lallashi, shi yasa ya lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce masa falan waliyannaka qiblatan tardaha, da sanin za mu juye da kai zuwa ga alqibla wadda kai da ita. Dan haka fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, sai aka fa'u sila, kawai kai tsaye juya ka fuskanci masjid al-haram. An ba shi umarni yanzu kenan, Allah ya amsa mai roƙonsa, ya ga kukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gajiyawarsa a inda yake kallo, goranta mai da ake ya ishe shi, kai tsaye fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka juye da fuskarka zuwa ga sashin masjid al-haram, shine ɗakin Ka'aba. Sai Allah ta'ala ce masa wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu, duk ta inda kuke ku juyar da fuskar ku Sashin wannan ɗaki mai alfarma, ɗakin Makka, ɗakin Ka'aba. Sai Allah ta'ala ce wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Lalle ma'abota littafi, waɗannan Yahudawan, sun san gaskiya a cikin littafin su, sun san gaskiya a tare da su. Shine la ya'lamuna al-haqqa haqqu min rabbihim, sun san gaskiya daga ubangijin su cewa kallon Baitul Maqdis Allah bai umarni da shi ba. Sun sani sarai, amma saboda su suka fara kirkira kuma aka zo aka daura akan nasu domin Allah ta'ala jarabce su, shi yasa Allah ya ƙyale su. Ai sun fi kowa sanin babu inda aka ce a kalli Baitul Maqdis a cikin littafin su, amma suka naci, suka cije a tafi akan haka. To kuma yanzu an canza, an dawo zuwa ga asali, kuma sun dawo suna cewa saboda mi aka canza. Mutumin banza kullum haka yake. Mutumin banza kullum so yake yi ya samu abokan shedana. Idan mutum yana fasikanci, tsammani yake kowa fasiki ne. Idan mutum barawo ne, tsammani yake kowa barawo ne. Idan mutum magulmaci ne, kha'ini ne, macuci ne a cikin zuciyarsa, tsammani yake kai ma haka kake. Kamar yadda mutumin kirki in yana kyauta, yana sadaka, sai tsammanin yayin da yake shirin yayi kyauta, wani ma yana can yana so ya kyautar, wani ma yana can yana so ya alkhairi. Yanda kake haka kake tsammanin mutane suke. Sai sun canza ma mu'amala, sannan za a gane al'umma ba ɗaya suke ba. Kun fahimta? Kada ka taɓa yadda ka yi da kanka da cewa haka yanda kake haka kowa yake. Wani ya daga cikin gidanin ciya mu'amala. Ka gamsar da kanka cewa al'umma ba iri ɗaya ba ne. Ka kyauta ma wani ya munana maka, ka kyauta mai zato shi kuma ya munana ma zato, ka ba shi naka shi kuma ya riƙe nashi. Haka al'umma suke. In ka san wannan ka huta, in ka jahilci wannan al'umma za su wahalar da kai. Allah ta'ala shirye da mu. To shine sai Allah ta'ala ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa mallahu bi ghafilin amma ya'maluna. Allah bai zama gafalalle ba dangane ga abin da wannan kafirai da wannan mushrikai da Yahudawa suke aikatawa na cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarƙashin wannan aya za mu fuskanci ƙa'idar da Allah ta'ala fitar wajen kallon alƙibla. Idan kana garin Makka, kana garin Makka, kana cikin masallacin harami, to ka kalli ɗakin Ka'aba, ka kalli na ɗakin Ka'aba. Idan kuma kana waje, to ka kalli na shatr al-masjid al-haram. Kana wajen masallaci, kalli saitin inda Ka'aba ɗin take. Yayin da kuma kake wani gari irin Najeriya, irin Chadi, irin Kamaru, irin ƙasashen duniya gaba ɗaya, gabasinta da yammacinta, kudancinta da arewacinta, ina za ka kalla? Gabas ko ina? Wanda ke Najeriya sai kalle na gabas. Wanda yake kuma gabascin Makka ina zai kalla?
Yamma.
Yamma. Wanda yake kudancin Makka ina zai kalla? Arewacin Makka. Wanda ke arewacin Makka ba?
Kudanci.
Ta shigo wanda ke cikin Makka ba?
Ya kalli alƙibla.
Ya kalle na?
Ka'aba.
Ka'aba. To kar ka wahal da kanka. Kamar yanzu ga wasu mutane sun yi a zo masallaci ga shi a gine haka a ta karkata darduma, dole sai an nemo inda Ka'aba take, a sa campus a ce ma ka gani 360 degree daga nan Ka'aba nake kallo. In ji waye waye baka wannan tabbas? Abinda aka ce mai fawallu wujuhakum shatara, ina ne gabas tana bayan mu yanzu, sai ka sanya ta haka a gabanka. In aka jazare da wannan campus da kake ta wata ka dire a Pakistan, kan ka kuskure wa Ka'aba. To ba wanda ya dora maka wannan abu. Abinda ake nema shine mai shatara. In banda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gaya mutanen Yaman cewa alƙibla a garinku daidai waje kaza ne, to daga ɗakin Ka'aba zuwa wannan wajen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu a garin su, an auna shi ya tafi straight babu kwana ko guda.
Allah.
To banda wannan wane kake da shi?
Babu shi.
To duk sanda zaka yi sallah ka kintaci gabas.
Idan kana nan.
Kun fahimta? Sai kalli gabas kai sallarka. Kuma ko a ina kake gabas inda za ka, sawa'un da dare ne ko da rana ne, a daji ne ko a gari ne, gabas. Ba wanda ya ce sai ka dinga karkacewa Kana wani emin, kana kallon gefe-gefe cewa na tabbata sai tin Ka'aba nake kallo inda ma Naziru yake. A'a, wanda babu shi. Ina ka je kalla? Gabas kawai. Kun fahimci wannan? Wannan zafin kan shekara wajen 20 da suka wuce mun tayin shi a je masallaci da campus, lokacin ana dawa Maka da campus, sai mu auna mutane masallacinsu, mu ja layi fari, in kun zo sallah a karkaci. Masallaci mai ɗauka sau biyar sai ga ya koma sau uku, duk mu watsa da kaso biyu. Allah ya fi muna. Haka muka dinga bin masallaci muna ta sa layi da duwa su kawai mu sake keta musu ita. Sai an kalle na Makka, sai an kalli a mai take da suna Ka'aba. To wannan Allah bai aza mana wannan ba, Allah ya fi mana kurakuran da muka yi. Wannan zafin kan an yi shada kana tuna ko da wata sallah sai an miƙe ƙasa gaba ɗaya flat, ka yi balance kamar mai press up, sai ka sake dawo. Allahu akbar. Allah ya fi muna, Allah ya fi muna, Allah jikan mai ya fi muna. Wallahi ba wai gangaci ba da son addini ne. Za ka ga mutane sun daɗe suna kuskure, son addini ke su ga haka, ba lalata addini suke ba, son addini ne ke su ga haka. To in ka gane, kar ka zage su, kar ka aibata su, ka tausaya musu kamar yadda kai ma da tausaya maka ake yi. Kazalika kuntum min qablu amanna Allahu alaina. Kai ma da kake, Allah ta'ala maka baiwa. Yayin da kaga mutum akan kuskure, kar ka dinga zage shi, kana aibata shi, kana jijji jifarsa da miyagun kalami. A tausaya masa, da ya gane kamar yadda ka gane ba zai abin da yake ba. An fahimta? Allah ya gane da mu.
Amin.
Sai Allah ta'ala ce muna
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Ci gaba.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Na'am.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Allah ta'ala yake sake lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Da zaka zo ma alal kitabi da dukkanin wasu ayoyi Bayyanannu da za su iya bayyana musu gaskiyar abin da kake gaya musu na cewa asalin alƙibla ita ce ɗakin Allah, ba Baitul Maqdis ba. Duk abin da zaka zo musu da shi da gaskiya, ma tabi'u qiblatak, wallahi ba za su bi alqiblaka ba. Allah ya lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kwanta mai da hankali da cewa ba Yahudu mutanen banza ne, duk abin da za ka gaya musu ba za su bi ka ba. Ayoyi da yawa in ka karanta musu ba za su bi ba. A baya Annabi Musa ya wahala da su, an daga musu dutse, ko ku imani ko a sauka muku da dutse, suka ce mun yadda, suna yi, aka sauke dutse suka koma kafircinsu. An tsallake ruwa, ku koma bauta Ubangiji ku, suka ce ba za mu yi ba. Ku ce hiqqatun, suka ce ba za mu ce ba, hinqa. Duk abin da aka gaya musu a baya sun ƙi. To kai ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah na gaya maka cewa waɗannan Yahudawa na garin Madina da suke tare da kai, duk abin da za ka gaya musu ba za su yi gaskiya ba. Da ka in ma za ka ƙyale su, ka ƙyale su, ka ci gaba da addininka. Allah ya yanke musu hanzari, ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayani, kwanta mai da hankali cewa waɗannan mutanen mutanen banza ne, ba za su bi gaskiya ba. Sai Allah ta'ala ce masa wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai ma har abada ba za ka dawo kalli alqiblarsu ba, ba kai ba su, lakum dinukum waliyadin. Su suna na kafircin su, kai kuma ga na kan shiryarka, to ba kai ba su, su dai har abada ba za su bi ka ba, kai ma ba za ka koma kan alƙiblarsu ba. Wama ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd, kai bari ma ka ji, Yahudawa ba za su taɓa yadda da Nasara ba, Nasara ba za su taɓa yadda da alƙiblar Yahudu ba, su da kansu ma ba za su taɓa yadda da junansu ba. Don haka share su, ka ƙyale su, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina zalimin. Da zaka bi soye-soyen zuciyarsu, abin da suke kiranka zuwa gare shi na barin asalin alƙiblarka, ka koma zuwa ga abin da su suka kirkira. Sai Allah ta'ala ce min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan gaskiya ta zo maka, innaka idhan lamina zalimin, lalle da ka kasance daga cikin mutane wanda suka san zalunci kawunansu. Malaman tafsiri suka ce a nan Allah na magana da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah ba zai zalunci kansa ba, amma ana magana da al'ummarsa dan a nuna abin yana da girma, sai aka haɗo har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amari. Kamar da aka ce ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Tare da cewa wannan aya ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sauka ba, ta sauka ne akan sahabinsa Abdullahi dan Umar da ya saki matarsa. Ana so a bayanin hukuncin addini, amma da aka tashi mai aka ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa, sai aka hado hadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin sa ne wannan innaka idzal lamina zalimin, lalle kai zaka sance daga cikin mutane azzalimai wanda suka zalunci kawunan su, muddin ka bi son zuciya ta Yahudawa akan abin da suke kira ka zuwa gare shi. Bai Yahudi har abada ba zai zama mutumin kirki ba, bai Yahudi har abada mutumin banza ne. Sai Allah ta'ala ce masa allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗannan da muka ba su littafi, Yahudu da Nasara, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sarai kamar yadda suka san yayansu. Malamai suka ce me yasa ba ce kamar yadda suka san kansu ba? Sai aka ce yayansu, tare da cewa yayanka far'i ne daga gare ka. To dan adam ya jahilta kansa, amma dan adam baya jahilta ɗansa. Kun fahimta? Ba ka gani wani kace kai ban san ka ba, ba gidan nan kake ba. Da ka ga yanka ka san yanka ne. To shine Allah ta'ala ce ya'rifunahum kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san manzala ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san manzan Allah kamar yadda suka san yayansu. Amma saboda taurin kai da kin gaskiya suke nuna ba su san manzan Allah ba, san alƙiblarsa ba, ba san matsayinsa na manzo ba, ba san littafinsa alƙur'ani ba. Amma sarai sun sani, shegantaka ce ta kafirci. Allah san fahimta. To me yasa ba a ce kamar yadda suka san kawunan su ba? Saboda dan adam yana jahilta kansa. Dan adam yana jahilta kansa da kansa. Innal insana la zalumun Jahul. Zai zalunci kansa kuma zai ka zalunci kanka kuma ka zalunci kanka. Dan adam duk da kaga mutum hali kala uku gare shi. Akwai halin da kai ka san kana da shi, akwai halin da mutane kuma sun san kana da shi. Mun san ka da wannan halin kuma kai ma ka san ka da wannan halin. Kamar mutum mai fada, fada zai buye gare shi, zai kasa fahimta cewa ni mutum ne mai fada. Mutane zai buye gare su cewa kai mutum ne mai fada. Kana fada sun san mai fada ne kai, kai ma da kai fada ka san fada kake. Akwai halin da kuma mutane ba su san ka da shi ba, amma kai ka san ka da shi. Sai dalili ya kama za su gane to ashe haka kake, musamman wajen cin kuɗi. Ana tsammanin ba za ka ci kuɗi ba, kai kuma a ran ka san za ka ci kuɗi. Kai baka jahilci kanka ba, ka yi kanka adalci cewa kai azalimi ne. Su suna da kyauta ma zato ne suka ɗauki dukiya suka baka. To sai ka ci kuɗin mutane ko ka taɓa iyalinsu sai su dama kake. To yanzu kaga suka sani. Akwai halin da kuma na uku, kai baka san kana da shi ba, ka jahilce shi, amma mutane sun san ka da shi. Sai an tsokane ka an nuna maka wannan abu, ka ce kaga wane kai fa matsalar ka kaza ne. To da ka yi shuru ka ce haka ne ba. Ka yi hulɗa da mutane sun cuce ka, ka yi hulɗa da wancan ya cuce ka, ka ba wannan kuɗi ya cuce ka. Sai ka zo ka ce ni ba na kasa gane kan mutanen garin nan, duk wannan na ba kuɗi ya cinye, na ba mu wancan amana ya ci, na ba wannan. Sai a ce to ai kai matsalar ka guda ɗaya ce. In kana da wata matsala ba ta wuce kawai yanda kake ɗaukar kanka haka kowa yake ba, yadda da mutanen da kake yi shi yake ja maka wannan abu. Sai kai shuru ka ce to wato inda ne da mutane ke to shi ke kaga kai da kanka ka jahilci kanka, amma yanzu zaka nuna maka illar, ka gane ta ko baka gane ta ba, ka gane ta. To shi yasa Allah bai jingina yanda suka san manzo Allah irin yanda suka san kawunan su ba, domin ɗan na jahilta kansa, amma ba zai jahilci ɗansa ba. Ya san ɗansa, ya san abin ɗansa zai yi, ya san kuma abin ɗansa ba zai yi ba. To shi yasa Allah ta'ala ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san manzon Allah sarai kamar yadda suka san yayansu. Amma kuma menene sai Allah ta'ala ce wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Sashin su waɗannan Yahudawan da waɗannan mushrikan Larabawan da Nasara suna ɓoye gaskiya wadda suka san cewa kuma wannan gaskiya ce. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Kowane sashi daga cikin su yana ɓoye gaskiyar sanin manzon Allah, kuma yana sani taurin kai ne da shigantaka, ba zai bi annabin ba ne. To wanda Allah ya tada shi da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gode ma Allah, saboda gamdakatar ne wannan, dace ne, sa'a ce Allah subhanahu wataala ya baka damar bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ce muna alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarina. Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan komawa alƙiblar da saninka a matsayin annabi, wannan gaskiya ce daga Ubangijinka, kar ka zama daga cikin masu shakka akan abin da suke yi. Nan ma malamai suka ce ba manzon Allah ake nufi da shi ba, mu ake nufi, saboda manzon Allah baya da shakka da ubangijinsa, baya da shakka. Mu ne nan ake ce muna kar mu yi shakka, saboda waɗancan sun ce me yasa ka baro wajen mu, wannan kuma sun ce da gaskiya kake bi ai da ka bi asalin abin da kake tafiya akai. Kaga an sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin tsaka mai wuya. To sai Allah ta'ala ke ce alhaqqu min rabbika, dawowa daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba gaskiya ce daga Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin, kar ka zama daga cikin masu shakka akan wannan. Amma kuma walikullin wujhatun huwa muwalliha, dukkaninsu kowa daga gani cikin wannan al'umma ɗin, Yahudawa, Nasara, mushrikan garin Makka, suna da alƙibla da suka yi imani da ita. Walikulli wujhatun huwa muwalliha, kowa da irin alƙibla da ya imani da ita, ba wai abin da ka imani da suka imani da shi ba. Da haka ka ƙyale su da abin da suka tafi a kai, kai ma riƙe naka gamau, ka bar su kowa ya abin da ke gabansa. Fastabiqul khairat, ku yi gaggawa zuwa ga samun alkhairi a wajen Ubangijinku.
Aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a, a duk inda kuke da sannu ubangijin ku zai zo da ku gaba ɗaya. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dawo da ku akan tafiya da kuke tafiya da zuwa ga tafiya wadda take ta daidai. Allah ne na ci gaba da Nana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kwanta mai da hankali dangane ga dawowarsa daga Baitul Maqdis zuwa kallon Ka'aba, lallashinsa da ƙara kwanta mai da hankali ake. Sai Allah ta'ala ce masa wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Duk ta inda ka fito, a tafiya kake ko a gari kake, dare ne ko rana ne, a cikin fanfalin daji ne ko gari ne wanda ke mai alama, ko daji wanda yake mai sahara, ko daji wanda ke da duwatsu da bishiyoyi, daji mai iska da daji mara iska, ka yi ƙoƙarin kirta ta ina, ka yi kirtace ina alƙiblaka, shi ne masjidil haram. Wa innahu lal haqqu min rabbik, lalle wannan gaskiya ne daga Ubangijinka. Wa wallahu bi ghafilin amma ta'maluna, Ubangiji bai kasance gaba lalle ba dangane ga abin da ku kasance kuna aikatawa. Sai Allah ta'ala zaki cewa wa min haisu kharajta, duk ta inda ka fito ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka dai kalli wannan masallaci na ina mai alfarma, masjid al-haram. Wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara, ta inda kuma kuke ku dai kalli sashin wannan masallaci mai alfarma. Li'alla yakuna lin-nasi alaikum hujjatun illa allazina zalamu, saboda kada wanda ya ƙara tsaye muku da hujja akan wannan al'amarin. Allah ya maimaita masjidil haram har sau uku, saboda me? Saboda al'umma da suke karetawa da wani abun, al'umma ne kashi uku. Yahudu sun kareta cewa nasu ne kawai gaskiya, Nasara sun kareta kowa sun ce nasu ne gaskiya, haka mushrikan Larabawa sun kareta kowa sun ce nasu ne kadai gaskiya. Shi yasa Allah ta'ala ya maimaita mai wannan alƙiblar sau uku, saboda zaka ce to me yasa ki ta maimaita ta? Allah ya maimaita ta sau uku saboda abokan gabar su uku ne, kowa Allah ya ba su kasansa. To da Allah ya zo nan sai ya ce masa wa min haisu kharajta wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu li alla yakuna lin-nasi alaykum hujja, saboda kada mutanen nan Yahudawa su zama suna da hujja akan ku. Sai Allah ya gama da Yahudawa yanzu da Nasara, sai ce illal ladina zalamu, ku ƙyale waɗannan wanda suka zalunci kawunansu. Su waye kenan a cikin ragowar guda uku? Mushrikan Larabawa wanda suke kiran adawoma alƙiblar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To a nan sai Allah ta'ala ya ware su. Su suna kira ne zuwa ga abin da Allah ya dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa. Da ya dawo sai suka ce to an dawo asali, dama mun gaya muku zai dawo, to tunda ka dawo alƙiblar mu sai ka dawo kuma ka bi maguzancin da muke yi. Kaga dai tsugune bata ƙare ba. To tunda su yanzu an yi tarayya da su a wajen alƙibla, waɗancan kuma an saba musu gaba ɗaya yanzu. Shi yasa Allah ta'ala gaya manzo Allah li alla yakuna lin-nasi alaikum hujja. Annasu a nan su ne waye? Yahudu da kuma Nasara. Illal ladzina zalamu, su kuma wannan mushrikan garin Makka, sai Allah ta'ala ce minhum waɗannan fala takhshawhum, kada ku tsoron su. Ko da kun dawo tare akan alƙibla ɗaya su yanzu, kar ku tsoron su, za su gaya muku bakar magana, za su ce muku kun dawo asali kaza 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 kaza. Allah ce kar ku tsoron su. Su waɗannan a take za a make su, a take za ku gama da su. Da haka su Allah ya ware su a matsayin waɗanda suka zalunci kawunansu, ga gaskiyar a garinsu sun ke dare ta. Ai babu abin da ya hana Yahudu da Nasara bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai bai tashi a cikinsu ba ne. Haka ne? To ku kuma da tashi a cikinku sai ku zalunci kanku kan kibinsa. Sai Allah ya ware su don ya nuna kuma wulakantarsu da kaskancin su da taɓewarsu don kin bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta ce fala takhshawhum wakhshawni, kar ku tsoron su, kawai ku tsoro na. Wali yutimma ni'mati alaikum wa la'allakum tahtadun, zan cika muku ni'ima ta ne muku ta musulunci da turo muku manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tabbatar da ku akan shari'a da dawo da ku akan alƙibla ta musulmai ta annabawan farko, wanda ita ce alƙibla garin Makka.
La'allakum tahtaduna, tabbas za ku samu shiriya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Na'am.
إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah ta'ala ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Allah ce kamar yanda muka turo muku da annabi, muka aiko muku da manzo a cikin ku, yatlu alaykum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, sannan kuma yana tsalkake ku, wa yuallimukum alkitaba, yana kuma karanta da ku littafi na alqur'ani, wal hikmata, da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce hikima, wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamuna, hakanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sanar da ku abin da ku kasance ba ku sani ba. Anan Allah ta'ala yana ga manzabai ni'imar da ya musu bayan ya dawo da su daga kallon Baitul Maqdis, ya dawo da su ina? Kallon ɗakin Ka'aba. Sai ya sake cewa haka nan kuma muka sake muka wata baiwa. Wace baiwar da muka yi muku ita ce mai arsalna fikum rasulan, mun turo muku da wani manzo minkum a cikin ku, wanda kamar yadda muka sha faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'ar Annabi Ibrahim da ya tashi cewa ya rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Kaga ya roƙa musu Allah ya turo da annabi a cikin su, ya koyar da su littafinsa da kuma ayoyinsa, sa'an kuma ya tsarkake su. A nan da Allah ta'ala ta shi faɗa sai sake jera tarkibin, ba kamar yanda ya zo a can ayar baya da muka wuce ba ta addu'ar Annabi Ibrahim ba. Nan sai Allah ta'ala ce minkum yatlu alaikum ayatina. Kaga can kuma wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Nan kuma yatlu alaihim ayatina wa yuzakkihim, yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum. Kaga anan sai aka fara gabatar da me? Tsalkake ku daga duhu na jahilci da kafirci da shirka da bautar wani ba Allah ba, saboda shine abinda waɗannan mutane suke yi. Shi ko Annabi Ibrahim bai san da za su yi wannan ba, sai ya roƙa musu a karantar da su, a ilmantar da su, sana tsarkake su. A nan kuma sai Allah ta'ala ya dawo tarkibin, ya fara magana kan tada manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin su dan ya koyar da su littafi, ya tsalkake su kuma daga duhun shirka da suka fito, sa'annan kuma wa yu'allimukumul kitaba, ya koyar da ku littafin kuma. Kun fahimta? Akwai takdim da ta'khir Na yuzakkikum a nan da kuma waccan aya din. Can an fara gabatar da ilmantarwa, wa'aztarwa, sa'an ka zo maganin tsarkakewa. Nan kuma tunda yanzu an same su da shirka da datti, jahilci, sai aka fara gabatar da me? Tsarkakewar kafin karantarwar. Wa yu'allimukumul kitaba, ki kuma koyar da ku littafi, wanda ya zama wajibi ga kowane musulmi ya koyi alqur'ani, kamar yadda Allah ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake koyar da sahabbai alqur'ani ba dare ba rana, ana saukar da aya zai fito ya karanta da su. To haka take ɗauke da hukunce-hukunce na ayi ko a bari, ayi kaza ko a jinkirta kaza, a kaddamar da kaza ko kuma a jinkirta kaza. Haka Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya musu. Wal hikmata, ya koyar da su hikimomi. Malamai suka ce al hikma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda sautari in ka ce yanzu al hikma al qur'ani, to kuma me ma'ana wa yu'allimuhum al kitaba? Ayyul kitaba hadha huwa al qur'an. To me kuma ma'ana al hikma? A sake maimaita littafin, sai zama al hikma shine me? Sunna. Kamar yadda Allah ta'ala yake ce mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Kaga ku tuna abin da ake karantawa a gidajen ku na ayoyin Allah. Me kuma ayoyin Allah? Ba shine Qur'ani ba? Wal hikma. In kace kuma alqur'ani ya yanzu ka sake maimaita abu ɗaya kenan, sai zama al hikma ita ce me? Sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda ya ce shi dan kalakato ne, wannan jahili ne, bai ma gane addini ba. Shi dan tasini ne, ha, bai da hadisi ba. To in baka yi da hadisi mai kai da shi kenan? Sai ce maka bi ayi hadisin ba'dahu yu'minuna. Wai to da wani hadisi kuma bayan alqur'ani ya su imani? Bai gane addini ba, bai gane qur'ani ba, me zai gane? Ba a gane qur'ani sai da fahimta me? Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Raka'a nawa kake a sallah? Ina ka ga maka? Sai da kaje kwakwale kwakwale kana ta wani kwatance kwatance. Uli ajni hatun masna wa salasa wa ruba. To ainihin labarin mala'ika ake, ba labarin sallah ake. Ana magana kana da kuɗi, kamar a garinmu akwai mai ƙarfi, a garinmu akwai jarumai, a an ji da wannan kuɗi kuma fa akwai su ko babu? Babu, kawai za ka su. To da haka wancan kwatancen ba zai kai zuwa ga daidai ba. Sai Allah ta'ala ya ce mini me? Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke koyar da ku, ya sanar da ku abin da kusance ba ku sani ba. Da ka rayuwar musulmi ko da cikin me take kenan? Ilimi da ilmantarwa. Ka koya ka koyar, ka koya ka koyar. Kar ka zauna ka ce kai ba za ka yi karatu ba, ba za ka koyo ba, ba ka taimaki kanka ba in kai haka. Da ka dole musulmi ya tashi ba dare ba rana yana neman ilimi. Sai Allah ta'ala ce fazkuruni azkurukum, ku ambace ni zan ambace ku, ku tuna da ni zan tuna da ku. Duk wanda ya ambaci Allah, Allah zai ambace shi. Idan baka ambaci Allah ba, Allah ba zai ambace ka ba. Kun fahimta? In ka ambaci Allah subhanahu wataala, shi kuma zai ambace ka. Shine ma'ana fazkuruni azkurukum, ku tuna da Allah, Allah zai tuna da ku. Shi yasa wani malami yake cewa na san sanda Allah yake tunawa da ni. Aka ce yaushe ne yake sanda na tuna da shi. Ka ambaci Allah, shi ma zai ambace ka. Ka ambace shi da subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Sanda kake wannan, shi kuma zai tuna da kai, ya ambace ka a cikin wanda ya magafara, ya ambace ka a cikin wanda ya marhama, ya ambace ka a cikin waɗanda ya zaɓe su a matsayin aljanna. Ka ambaci Allah da bauta da da'a, shi kuma zai ambace ka da me? Sakayyar gafara da rahama da suke daga cikin gidan aljanna. Wanda ya manta da Allah, Allah zai manta da shi. Shi yasa ka san Allah a koda yaushe, ba sai ka shiga cikin bala'i da musiba za ka san Allah ba. Koda yaushe ka dinga ambatan Allah. In ka ambaci Allah, shi ma Allah ta'ala zai ambace ka. Washkuruli wala takfuruna, ku gode ma ni'imar da ne muku, wala takfuruna, kada ku ɓoye ni'imar da ne muku. Anan ba kafirci yake nufi, ma'ana kufrun ni'ima ikhfa'u hake aw sitrun ni'ima. Kar ka ɓoye ni'imar da Allah subhanahu wataala ya maka. In Allah ya maka ni'ima, ka gode masa, ka ce alhamdulillah, Allah ka min ni'ima ta shugabanci, Allah na gode maka. Allah ka min ni'ima ta ilimi, Allah na gode maka. Allah ka min ni'ima ta kuɗi, na gode.
Allah ka min ni'imar ƙarfi, na gode. Allah ka min ni'imar nutsuwa, idan mutane suka rikici za su zo in ɗora su akan hanya, Allah na gode. Sai kaga Allah na ƙara maka. Washkuruli wala takfur. Abinda Allah ke so gare ka, in ya baka baiwa to ya ga tasirin baiwar. Allah ya baka dukiya, ka taimaka ma mutane, ka gwada ma Allah ya baka. Kar ka ɓoye, kana tsoron talauci, sai Allah sa ka ɓoye gaba ɗaya saboda tsoron talauci da kai a yanka, sai Allah ta san maka da takadarin yaro ɗaya ya tarwatsa dukiyar gaba ɗaya. In ya tarwatsa ta sai sa maka hawan jini, hawan gishiri, hawan siga, ruwanka ya hau, barkonan komai sai ya hau a jikinka. Kai ta zuwa asibiti kuɗi su ƙare, kai ta zuwa asibiti ba ka da zaman lafiya, saboda ba ka yarda da Allah ba, kana tsoron talauci. Bayan Allah kuma ya ce maka wala ni za ka yarda da ni, ka gode mini, kar ka nemi taimakon kowa sai ni. To haka za ka ga mutane suna tsoron bala'i, suna tsoron talauci, ba su iya rayuwar tudu ba, rayuwar ruwa kawai suka iya, ko kuma su iya rayuwar tudu ba su iya rayuwar ruwa ba. Wannan ba zai sha wahala ba. Rayuwa ya koyan uwa musulmi, so ake duk inda ka je ka dawo ka iya ta. Me yasa kuke gani ana koyar da mathematics a makaranta? Ga formula an kawo maka, kaga an sha wahala an kawo amsa, sai malamin ce ko ba ku gane ba ne, sai ya goge formular ya sake rubuta wata formula, caccacar sai ga ya sake dawa disan amsa. In malamin kwaro ne ya ga cewa kun sake rikicewa, sai sake gogewa ya ƙara rubuta formula ya dawo da ku disan amsa. Ana haka ko ba haka? Kun san me yake koya muku? Ana koya maka inda matakiya ka koma hagu. Ana koya ma wayo ne. Idan ka gama karatun boko baka samu aiki ba, shikenan sai ka zauna babu aikin yi, sai ka koma faskare, ka koma yin bulon ƙasa, ka koma yin wanki da guga. Ana nuna maka ba lokaci ba hanya ɗaya ake rayuwa ba. Amma sai ga mutum ya gama digiri ba gidaje ba ƙauye, yana nan tare da takardunsa a ɗaki. Ya yi magana cewa wallahi malam ba mu samu aiki. Ni samu ne da za ka ce baka samu aiki ba, shi ke ko ba za ka rayu ba. Ana nuna maka cewa idan la qaddar Allah an ce gobara ta tashi, wannan ita ce ƙofar ɗaki guda ɗaya. Idan ƙofar ta zama ta kama da wuta, shi kenan ba za ku fita ba. Ana nuna ma ga window bukatta za ta fashe ka fita. Ka zama mai wayo, ka zama mai wayewa da hankali. Karka takwar tunaninka waje ɗaya cewa in babu wannan ni ko ba zan yi kaza. Wannan gidaranci ne, rashin wayewa ne. Fazkuruni azkurukum washkuruli wala takfuruna. In muka ce za mu shiga aya ta gaba ba za mu iya ƙari ta ba, saboda bayanin tana tsawo, dole mu takaita akan wannan aya ta 152, sai mu tashi akan ta 153 a gobe insha Allah ta'ala.
Tambayoyi.
Tambayoyi ko ina suke ne? Jiya an ban tambayoyin nan ko?
Zan iya kusan nasu ina.
Kamar da kuka bani, ina naje su?
Suna nan ciki.
Su ne wannan ko?
Eh, su ne.
Na mamanta da su gaba ɗaya wallahi. Wanda ya ce salamu alaikum mala, ina son
In san dubban
ina son in san ladubban yin addu'a, kuma a yi min bayani akan ɗaga hannu lokacin menene da mutum zai addu'a.
daga hannu lokacin
Wannan bayanin naka yar tsawo, ka bari muka je kan wajen aya ta 180 da wani abu haka, akwai wannan maudu'in za mu amsa shi a daidai wannan lokaci insha Allah ta'ala. Sannan wanda ya ce assalamu alaikum warahmatullah malam, ya matsayin matar da ta share shekara 20 tana fama da wani bakin aljani wanda baya barin ta yin ibada? Duk lokacin da ta yi ƙoƙarin yin sallah sai ta ji kanta yana menene?
Sai ta je kanta cikin wani yanayi.
Tana jin kanta cikin wani yanayi ko?
Take yi ba.
Ba ta san ma me take yi ba. Babu wani bakin aljani. Addu'a zaki ki ta addu'a ta safiya da yamma, Allah ta'ala zai raba ki da sharrin wannan aljani din. Ki yi addu'a, azkar da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, safiya da marice, Allah ta'ala shi kuma zai yayi miki duka dai matsalar ku guda ce. In muka zo kan wannan gabar za mu yi bayani akan wannan.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، لا منجا ولا منجا منك إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. يا الله كشير دم، ya Allah ka shirye da mu, ya Allah ka aminta da mu daga abin da muke tsoronsa. Ya Allah, ƴaƴanmu da suka kangare, ya Ubangiji Allah ka shirya su. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka alkhairin da ke wajenka ka ba mu, kar ka haramta mana saboda sharrin da muka aikata. Ya Allah, dukkaninmu masu buƙata ne gare ka, da marasa lafiyarmu, da masu matsala gidan aure, da dukkanin wata mai matsala boyayya da bayyananniya, ya Allah ka zama gata gare mu jin yayi mana damuwar mu. Allah ka ba mu arziki mai yawa mai albarka. Allah ka ba mu shugabanni masu tausayin mu, ka ba mu ikon yi musu da'a da biyayya. Ya Ubangiji Allah ka yi mana rahama.